Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji matar soja Seaman Abbas Harun ta ce ba su tare da mijinta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Matar Seaman Abbas Haruna yanzu ba su tare da mijinta, ba sakin ta yi ba, amma wulakanci da hantara da cin mutunci da take zargi yake mata da danginsa da 'yan garinsu abun ya yawa, kuma duk suna mata cin mutunci ne saboda zargin an bata gudunmawar naira miliyan 20. Brekete Family ta ce kuma ba gaskiya ba ne, ba a bata ko sisi ba. Yanzu dai haka bayan sun fatattako ta daga gidan mijinta, tana can tana fama da rashin lafiya, har ma ta roki a taya ta da addu'a. Seaman Abbas Haruna dai ya samu sauƙi, yana cikin hayyacinsa, ya dawo lafiyarsa. Ga dai bayanin yadda abin ya faru.
To, hakikanin gaskiya jama'a shine wannan kuɗaɗe da ake cewa za a haɗa za a bata miliyan 20 za a yi, ba a bata ba, ba a bata ba. Kuma wannan shine sanadin fitinar, saboda on one hand su wasu daga cikin mutanen garin su ma da makota da waye suna ganin ai an bata kuɗi. On the other hand shi ma ya yake da suna, shi ma Harun Seaman Abbas kenan, mijinta da familinsa, tunda ai bayan duk wannan abin da ake, alhamdulillah ya samu sauki, lafiya lafiya ya samu lafiya sosai. Don har a lokacin ni na tuntuɓi wasu haka cewa da Allah mu ga yadda za a yi a fitar da shi Egypt, akwai kuma wanda sun amsa akan cewa za a yi komai. So finally dai abin ya zo ya zama ya samu sauki, masha Allah, alhamdulillah. Aka ce to shikenan, yanzu a ɗauke su daga Kaduna za ta koma Gombe. Ya koma can wajen familinsa da ita suna zaune. So ba dai sai an dinga ɗauko details ai kaza ya faru, kaza ya faru ba, amma dai finally su familinsa suna ganin cewa ai an ba ta wannan kuɗin. Shi ma kuma sai ya zama yana sa ma kansa ai an ba da wannan kuɗin. So ta zo akwai matsaloli yau da gobe haka da ake fuskanta, amma me, akwai kuɗi da aka tura mata. Mun yi magana haka, mun yi magana, akwai Mustapha ɗan uwanta, an tura mata kuɗi. Da aka tura mata wannan kuɗin sai ta sai foodstuff da kuɗi, da ragowar kuɗi kuma suna cikin account ɗinta. To wannan ragowar kuɗin shi ya gani sai yake zaton cewa oh, dama an bata kuɗi ne, ko yana zargin an ajiye mata a gida ne, ana turo mata da kaɗan kaɗan misali ta dinga amfani da shi da sauransu. To na abin shi ya kawo wani issue na daban kuma. To wannan dai kusan shine abin da ya faru. Don haka mutane su san cewa kuɗi da ake cewa an bata, ba a bata ba. Ahmad Isa ya yi ƙoƙari wajen a ga an fito da shi, amma zancen gaskiya kuɗin da ya ce za a tara mata, zai faɗi account number ɗinta, za a yi kaza, za a bata, ba a bayar ba.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.